على عورات النساء.
Wala yadribna.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
To ina mafita, alaramma?
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Kun ji su su 10? Bari mu ƙirga mu ga mana da basir yana ciki ko dan agaji ko darata, za mu ji akwai su a ciki ko babu. Alaramma ya shigo ko bai shigo ba? Wala da basir ya ce in amarya ce to yana ciki, amma in ba ita bace ba ciki. Allah ya ce wa kullil mu'minati, ka faɗa wa mu'mine mata. Mu'mine mata, ku saurara ku shi. Allah ya ce annabi ya gaya muku, annabi ya faɗa, mu ma gaya muna gaya muku, yaghdudna min absarihinna, su runtsa idanuwansu, su daina kalle kallon mazaje akan hanya in suna tafiya. Kun san hatsarin mata? Wato mace idan za ta kalli namiji, namijin bai iya ganewa, shi namiji bai iya kallo ba. Idan mace za ta wuce, idan fasiki ne bai san addini ba, sai ya kura mata ido ta tafiya ta shakwara. To su mata ba haka suke ba. Ita mace idan za ku gita da ita, tun kana rabin kilomita ta kare maka kallo kamin a iso. Daidai sanda ka fara matsawa, sai ta ja lullubi, sai ta yi kasa kasa da kanta, dungun dungun dungun, sai ta wuce. Kai sai ka ɗauka bata ganka ba, sai ta koma gida, hatta kalar takalminka, agogon da ka ɗaura, hular da ka sa, kana da tabo a goshi, kana da tabo a kunne, duk ta gani ta lissafa da shi. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, sannan su kiyaye farjojinsu, kada su yadda su je su yi zina. Wala yubdina zinatahunna wal yadrubna bi kumurihinna ala juyubihinna. Allah ya ce su buga lullubin su tun daga saman kansu ya lullufa gefen su gaba ɗaya. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu da kawarsu da kwalliyarsu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Mace in ta sha ado, an yadda mijinta ya gani. An yadda wa ya gani? Mai gida shine da ɗaya. Amma ku sai kuka kawo akasi. Idan ta sha ado, to anguwa za ta je, akan hanya za a gani. Mai gida kuma in ta dawo gida, ta dawo gida sai ta sa kayan girki, sai ka ganta ta yi wani ragaja. Idan za ta yi bakance, sai a tattaro zanin, sai a cusa, a yi kunzugu, a bar cinya a waje. Wanke wanke akan cinya za a ɗora kwanan, wanke tukunya akan cinya za a ɗora tukunyar, bakance akan cinya za a zubar da dusa, agwagwa za ta yi kashi akan cinya, cinyar sai ka ce cinyar raƙumi. Ita da aka ce miji ne za a yi wa kwalliya. Idan ma'aikaciyar gwamnati ce, in za ta je ofis za a sha kwalliya a kwalisa a tafi ofis, oganta da ofis zai gani, amma da an dawo gida kuma sai a cire kwalliya. Illa li bu'ulatihinna ɗaya, aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu. In kin yi kwalliya, an yadda baban ki ya ganki, ke yasa ci. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko baban miji. In kin yi kwalliya, an yadda baban mai gida ya gani, surkin ki ne. Aw abana'ihinna, ko danki. In kin yi kwalliya, an yadda danki ya gani, danki ne. Aw abana'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan kishiyarki, ƴaƴan mijinki wanda kishiyarki ta haifa, su ma ƴaƴanki ne, an yadda. Aw ikiwanihinna, kaninki da yayanki, in kin yi kwalliya an yadda su gani. Aw bani ikiwanihinna, ɗan kaninki ko ɗan yayanki, an yadda ya ga kwalliyarki. Aw bani akawatihinna, ɗan kanwarki ko ɗan yayarki, an yadda ya ga kwalliyarki. Aw nisa'ihinna, mace yar uwarki musulma, an yadda ta ga kwalliyarki. Aw ma malakat aymanuhunna, bawanki, an yadda ya ga kwalliyarki. Aw tabi'ina, ko kuma ɗan raka mata anguwa, gairi ulul irbati, amma tsoho wanda bai da sha'awa, shi ma an yadda ya ga kwalliyarki. Aw ɗifil, ko yaro ɗan ƙarami, allazina lam yasaru ala auratin nisa, yara wayanda bai san me ake cewa al'auran mata ba, su ma idan kin yi kwalliya ya halatta su gani. Duk wanda ya ga kwalliyar ki bayan wayannan mutane guda 10 da Allah ya ƙirga, to kin ɗauki hanyar zuwa jahannama ranar tashi alkiyama. Abu na huɗu da yake kai mata jahannama shine azzina. Zina. Ita zina, mace ba a zina da ita sai ta amince. Duk inda kaga zina ta yaɗu, to mata sun lalace. Idan mata ba su lalace ba, ba yadda za a iya yin zina. Ba a iya zina da mace sai in macen ta amince. Idan ba ta amince ba, sai dai a mata fyaɗe, shi kuma Allah ba zai tambaye ta da zunubi a ranar tashi alkiyama ba. Amma zina mata ke jawo ta, su ne masu rakwarkwasa, su ne masu fita ba da dress irin na musulunci ba. Idan mace ta sa lullubi daga sama har ƙasa, ta yi shiga ta musulunci, tana tafiya kan hanya tafiya ta musulunci, wallahi mutum dan tsaba fitsara ko Iblis la'anatullahi alaihi ne ya haiho shi, Bai isa ya tare ta kan hanya ce zai yi magana da ita ba, zai yiwu? Amma ta fito ba lullubi, ta yafa wani ɗan gele, ko ma an masa karin guga an rataya a wuya. Duk wanda ya ganta ya san abokiyar tafiya ce, fasika ce, zai iya tunkara ta da magana ta fasikanci ba tare da yayi shakka ba. Abu na biyar da yake kai mata jahannama shine annushuz, tawaye wa mai gida, saba wa mai gida, yi wa mai gida rashin ladabi, daka wa mai gida tsawa. Wannan ma ɗabi'ar ku ce. Mai gida da ana so idan za a yi magana da shi a lankwasar da murya, a masa magana da murya mai sanyi, murya mai ɗanɗano, murya mai taste wacce zai ji sanyinta a cikin zuciya. To ku mai gida ba za a masa irin wannan muryar ba. Wa ake wa irin wannan muryar? Mai tallar ɗan kunne. In tana neman ya mata ragin ₦5, ta rinka lankwashe murya, ayya haba mana Muhammadu, rage mun ma. Wannan mai tallar ɗan kunne. Amma idan tana magana da mai gida, ka ji tana daka masa tsawa har azara tana motsi a cikin ɗaki. Annushuz, saba wa miji, tawaye wa miji. Miji ya ce a yi abin da ya ce a yi bai saba shari'a ba, a ƙi. Miji ya ce a bari abin da ya ce a bari bai saba shari'a ba, a ƙi bari. Wannan yana daga abin da yake kai mata wuta a ranar tashin alkiyama. Mata, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa mazajenku, ku zauna lafiya da mazajenku. Wasu matan ma wai daga hanyoyin da za su yi punishing ɗin mai gida, wai in ya bata haushi, wato shi ne yi masa kiwo a wajen kwanciya, wai yana daga hanyoyin da za ta yi punishment ɗinsa kenan. Duk matar da mijinta ya buƙace ta taƙi, ya kwana yana fushi da ita, Allah yana fushi da ita a wannan daren, mala'ikun Allah suna tsine mata a wannan daren, tana cikin bala'i. Da za ta mutu a wannan daren, ba mamaki jahannama za ta wuce kai tsaye, straight forward daga wannan lokaci. Idan mai gida ya buƙaci matarsa, Annabi ya ce ko akan raƙumi suke, akan sirdin raƙumi, dole ta amince. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tana kan tanda, ta zuba ƙosai a cikin mai, ta zuba wato ainihin kullu a cikin tanda, za ta toya masa, in mijin ya buƙace ta, ba dama ta ce ya jira sai wannan yayi ta kwashe, ko a sauke ko a bari ya ƙone, dole a biya mai gida buƙatarsa. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine umarnin da Allah madaukakin sarki ya baku. Nushuzi wa miji, tawaye wa miji, hana miji zama lafiya, hana miji kwanciyar hankali, sa miji kabli da ba'adi a sallah, sa miji ya fito shi kadai yana magana, an gigita shi yana wasa da hannu, har ɗan acaɓa ya fakin ya ce da Allah ya haƙuri ba tare kare ba. Wata matsiyaciya guda ɗaya ta hana shi zaman lafiya a cikin gida. Wasu mazajen ba ya zai bacci a masallaci ya fi masa sauƙi, saboda gata da mita, gata da tsegumi, gata da magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ta yi ta ƙunƙuni, ta yi ta kumbura, ta hana miji bacci, ta hana shi kwanciyar hankali. Mazaje da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'insa ya nemi tsari da abubuwa guda huɗu, sai yake cewa wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib. Allah ka raba ni da matar da za ta sa ni furfura tun kafin lokacin furfura yi. Yawancin furfura da kuke gani akan mazaje ba furfura ce ta Allah da manzo ba, ba furfura ce ta shekaru ba. Mata, bala'in ku shi yasa furfura take fesowa mazaje ba tare da mazaje sun shirya ba. Annushuz, wannan shine abu na nawa? Na biyar da yake kai mata zuwa wutar jahannama. Abu na shidda da ke kai mata wutar jahannama shine kishi. Allahu akbar. Kishi kumallon mata, in ji Hausawa. Kishi, za a ganta kamar ta gane sunna, jira. Kishi, kar ka ganta wai ita ce monitor a makarantar Islamiyya, jira. Wai ita ce amira, bari sai za a yi mata kishi aka ga bala'i. A Gombe, a makarantar Markazu Tahfizul Qur'an, ina karantarwa a makarantar, akwai wata tana cikin shugabannin ɗalibai. Da na zo ina wa'azi akan kishi, sai ta ce, "Ayya malam, ai yanzu an ci gaba, an gane sunna." To na ɗauka da gaske take. To mijinta na san shi. Ranar muna gaisa da shi, ya ce, "Amma kai ka yi sa'ar iyali." Na ce, "Me?" Ya ce ba ta da kishi. Sai da ya sha mu, ya ce, "Ban gane ba ta da kishi ba." Na ce, "A makarantar muna wa'azi akan kishi." Sai ta ce, "Alhamdulillah, yanzu kan an gane sunna, ai ba maganar kishi yanzu." Sai ya tuntsire da dariya, ya samu tsawon lokaci dariya yake hada hawaye. Na ce, "Wannan dariya taka ta saba wa sunna." Ya ce, "Dan me ba zan yi dariya ba? Daga bara zuwa bana ban ji abin da ya ban dariya kamar wannan ba." Na ce, "Ban gane ba." Sai ce, "To bari in baka sabon labari da dumi dumi sa ko wucewa bai yi ba." Ya ce, "Ka san wani?" Sai kira sunan wani abokin mu. Na ce, "Eh." Ya ce, "Ai ka san sun rabu da matarsa." Na ce, "Yana da labari." Sai ya ce, "To ina ƙofar gida ina goge vespa ta, sai ga matar ta zo za ta wuce, sai ta tsaya tana gaida ni. Sai na ga na samu dama da zan mata wa'azi ta ji tsoron Allah ta koma gidan mijinta.
Bayan mun gama gaisa sai nace, yanzu ke ba za ki ji tsoron Allah ba? Ga mijinki, kin fita daga gidan mijinki kin dawo gidanku, yanzu zaman da kike a gidan naku daɗi kike ji? Yanzu asarar da kike ta ladan zaman aure, kina gidan miji duk minti ɗaya lada ake rubuta miki saboda albarkar zaman aure da kike yi. Yana mata nasiha. Ashe dai lokacin da yake mata nasiha, ɗansa ya shiga cikin gida, sai matarsa ta tambaye shi, ina babanku? Sai ya ce yana waje. Sai ta ce me yake yi? Sai ya ce suna magana da wata mata. Ai sai tana abubuwa, sai ta yanke ta danno da gudu, sai ta zo bakin kyaure, sai ta leƙa, sai ta kalli matar, ta ganta wata yar kif kif yar cif cif haka nan ta yi. Ai daga nan da ta ja iska sai ta koma cikin gida. Shi bai sani ba dai ko ka fesbasa sai nufi kasuwa. Da ya je kasuwa ya haɗo cefane, alayyahu da tantakwashi da masha Allahu kana. Ya turo. Da ya dawo ya samu ta sha murta haɗa fuska, ya sallama ta ƙi ansawa, maraba da ake masa ta ƙi. Ya shigo bai ce mata komai ba. Ya daga buta sai ji an ƙi zuba masa ruwa, ya je ya zuba a randa ya alwala, ya je masallaci ya sallah, ya dawo ya ce a kawo mu abinci. Na ce baka san inda ake ajiyewa ba? Ya ce na san inda ake ajiyewa. Ya je kicin ya ɗauko abincinsa, ya je ƙofar gida sai ya samu ta masa kuka karta kafara, alayyaho da naman da ya sayo duka ta ƙi miyar shi. Mata akwai yan bala'i. Ya ci ya sha ruwa ya gode wa Allah ya dawo. Ranar ta ƙi wanka, yadda ta fito kicin haka ta wuce ɗaki. Nan kuka, nan kullu, nan tattasai, nan albasa, nan attarugu, ta sa shi atishawa da tsakar dare. Matsiyaciya. Ya dai ƙi mata magana, ta juya baya ya ƙyale ta. Da safe ya tashi, ruwan wanka da ake kai masa ta ƙi ta kai masa. Ya ɗauki bokiti ya ɗiba a drum ya je ya wanka. Da in ya fito zai samu ta zaɓo masa rigar da take so ya sa a ranar. Ya samu bata ɗauko ba, ya je ya ja jakarsa ya ɗauko jamfarsa da wando ya sa. Ya ɗauko kuɗin cefane da ya samu bata. Ya ce to ga wannan kuɗin cefane ne, zan tafi kasuwa kuma sai Allah ya dawo da mu. Sai na ce wato ka mai da ni mahaukaciya. Ko sai ya mai da ta mahaukaciya? Ita bala'i take so a yi, shi kuma ya ƙi da bala'i. A sai ya ce ban gane na mai da ke mahaukaciya ba. Ai tun jiya tana ganin bacin raina da kukumbura ta, ka ƙi ka tambaye ni me faru. Ya ce ai ban lura ba, na ɗauka kina tunanin lahira ne, kina tuna wuta da aljanna. Ta ce an gama imani ba abin da ya faru a gan shi haka a murtuke, ai lahira yake tunawa. To ba lahira ake tunawa ba. Wai da ya bincika sai ya samo wai matsalar wai wannan matar da ta ga yana magana da ita ne. Sai ce mata Allah sarki, baki san wani ba yana zuwa hannun gidan? Ta ce ai matarsa ce. Sun rabu, nasiha nake mata kuma nasiha ta yi albarka. Bata warurin ba sai ta mu alƙawari za ta koma gidan mijinta. Yanzu haka in na tashi sai na bi ta gidan mijin na roƙe shi ya dawo da ita kamin na wuce kasuwa. Ta ce har ka sa na ɗan ji sanyi sanyi. Ai da na ɗauka auro ta za ka yi. Wai da ta fito ta zauna ita kadai sai ka ce mayya. Mata, kishi sai ya kai ku jahannama idan ba ku tuba ba. Wani dan uwa yana gaya mu wani abokinsa suna zaune a gidan haya. Ku ga bala'i fa irin na zaman gidan haya, bala'i na zaman gidan haya. Suna zaune, sai yana kasuwa yana dan samun kuɗi, ashe ya saya musu fegi, ya fara gini. Sai da ya gama gina gidan, wai yana so ya ba matan labari rana ɗaya, irin ya surprise ɗinta kenan. Ran nan bayan ya gama komai ya dawo ya kalle ta, ya ce albishirin ki. Ta ce goro. Ya ce zama a gidan haya ya ƙare. Ta ce ban gane ba. Ya ce ai na ƙi na faɗa miki ne. A hankali ina samun kuɗi na saya mana fegi, na gina gida har an gama, na miki ciki da falo da banɗaki, yaranmu na musu ɗakin su daban da ɗakin baƙi, na yi kaza na yi kaza. Ya ɗauka zai ga ta taso da murna ta rungume shi, sai ga ta sha murta ta tsime ta haɗa fuska. Sai shi a lafiya, bakin ciki kike saboda mun yi gida ko kaka? Ta ce to ba gidan ba, na san halin ku mazaje, yanzu kana iya za ka ƙara mata. Wai ita wani tunanin zai ƙara mata ma ya hana ta ta murna da Allah ya azurta su da muhalli. Kai mata, bala'in kishi shi yana daga cikin abin da zai kai ku wuta. Allah ka gafarta mana. Abu na bakwai da yake kai mata wuta, wato shine algiba wanda nima, annamimanci da gulma. Aikin ku ne ko ba aikin ku ba ne? Ba wai dukan ku ba, amma majority aikin su ne ko ba aikin su ba ne? Na sa akwai mata ahli sunna mai tsoron Allah Gulma ba aikin ta ba ne, annamimanci ba aikin ta ba ne, hada fitina ba aikin ta ba ne, wato hada da da babansa saboda dan kishiya ne ba aikin ta ba ne. Amma akwai wayanda aikin su ne. Yanzu idan kana da mata ta haifi yaya, sai kuka rabu, aka bar yayan hannun kishiya, to sai ka yi taka tsantsan da labarin da za ta rinka baka akan yara. Sai ta cuci yaran, ta zalunce su, ta azabtar da su, kuma ta musu ƙarya, ta haɗa su da kai rikici. Al'adar mata ne ko ba al'adar su ba ne? Annamimi bala'i ne. Annamimi a cikin al'umma musiba ce. Ku saurara ku ji, wayanda suka gabace ku, an samu wanda ya je zai sayo bawa. Da ya je ya tambayi a labarin bawa, lokacin ciniki na gaskiya, mai bawa ya ce bawan nan mai ƙoƙarin aiki ne, mai himma, duk abin da ka sa shi zai yi, mai hankali, mai natsuwa, ga ladabi, ga kaza. Ya ce matsalarsa guda ɗaya ce, shine annamimi ne. Ya ce annamimi? Ya ce wannan karamar matsala ce. Sai ya saya ya kawo gida. Suka zauna tsawon lokaci, duk abin da ya sa bawan yana masa, sai da ya zama duk duniya ba wanda ya shi kamar wannan bawan. A cikin ran sai na cewa da ban siyo bawan nan ba da na yi asara. To wannan annabi mantin annabi ne kuma ya tashi zai hada bala'i. Sai da bari mai gidan ya tafi kasuwa, sai ya zo ya samu uwar gida, ita ma ta yarda da shi. Ya ce hajiya, ta ce na amsu da gaisa. Ya ce akwai abin da ya faru, zamana a gidanki nan kin riƙe ni kamar ɗa, kamar ba bawa ba, kin kyautata mai, in na ga abin da zai cutar da ke in ban gaya miki ba, Allah ba zai bar ni ba. Ta ce Allah sarki dan nan, menene ya faru? Ya ce na yi na yi in danne saboda yadda nake ganin girman mai gida, amma ba zan iya cin amana ki ba, dole in gaya miki. Ta ce gaya min mana. Ya ce wallahi magana tana da nauyi, har tsoron faɗa nake. Ta ce gaya min dan nan. Sai ya ce to gaskiya magana, mai gida zai kara miki kishiya, ba kuma ƙara kishiya ne damuwa ta ba, da na yi shiru tun da ya halatta. To amma da na bincika na ji tarihin matar, farko da kyakkyawa ce, wallahi bai ganta ba, taba ganin mai kyau irin ta ba. Ni na san mai gida ya aure ta ba zai iya zama da ki ba, zai wulaƙanta ke sake ki. Sannan kuma na bincika na ji. Ya kawo karerayi ya haɗa mata, nan take ta kumbura, ta ce ina za ta sa kanta, mai gida bai tashi cin mutuncin ta ba, sai da ya ga yau shekarar su kaza, me ba ta yi a cikin gidan, me ta gaza da za ya ce kwantar da hankalinki, ba kya so ta zo, ce zan taimaka miki. Ya ce kin ganin nan? Ta ce ya ce ajiyar Allah yawa ne da ita, akwai lakani da zan sama miki, in dai kika yi, mai gida shi da ƙara mata har abada. To amma akwai abin da za a hada da shi kuma yana da wahalar samu. Ta ce menene? Ya ce lakanin idan za a hada shi sai an dan aski gashin gemu mai gida, amma na wajen haɓa, na wajen wuya nan, idan aka dan asko da shi za a hada. Ta ce wannan mai sauƙi, bari yau da daddare ya kwanta ya bacci zan. Ya ce to kina da wukar da za ta aska ne? Ta ce ban da ita, amma zan nema. Ya ce to bari in baki wannan, tana da kaifi. Sai ya ɗauko wata wuka mai kaifi sai ya mika mata. Ya ce domin ba haka ba sai ya farka ya gagara fahimtar ki. In kika je ki. Ta ce shi kenan. Ta je ta sa wuka ƙarƙashin fulo. Annabi mai sai ya tsaya ƙofar gida. Mai gida yana dawo zai shiga cikin gida, ce dakata. Ya ce lafiya? Ya ce a dakata kaka shiga, akwai magana. Suka koma gefe, ce to gaskiya akwai abin da yake faruwa, da ba zan gaya maka ba domin an riga an ce maka ni annamimi ne, kan na gaya maka abin ya gagara kama hankalinka. To amma na ga idan na bari ka cutu, ni ma na cutu, domin tun da na zo gidan nan ka riƙe ni da mutuntawa, ban san kuma inda zan fada ba. Me yake faruwa? Ya ce gaskiya abin ya daɗe na faruwa, na gagara gaya maka, to amma yau abin ya ban tsoro. Me yake faruwa? Ya ce ai matarka akwai wanda yake neman ta, kullum in ka tafi shi kuma yanzu. To dai kamar in gaya maka na gagara faɗa, to amma da na gagara faɗa, amma daga ƙarshe dai abun ya yau abin da ya faru yau sai ya firgita ni. Me ya faru yau? Sai ya ce ai yau na ji tana tattaunawa da mutumin, bata san ina makale ina ji ba, cewa yau da daddare in kai bacci za ta yanka ka, sai ya aure da sai su gaje dukiyarka. Ya ce hajiyar, ya ce ba na gaya maka kai da abin ba ne, in ka je ka kai bacci yau ga abin da zai faru. Ya in kai da za ka bacci ana rama? Kun san ya aka yi? Da ya zo kamin ya kwanta sai daga fulo sai ya gauka, sai gaban sai ya faɗi, sai ya mai rufe. Ya annabi ne ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Da ya kwanta sai ya ki bacci, sai ya rinka yin baccin zomo, kamar ya rufe idon sa amma ba bacci yake ba. Can da tsakar dare sai ya ga matar ta tashi ta kura masa ido, shi ko ba bacci yake ba. Sai ya ga ta sauko a hankali, ta ɗan dakata, ta ga bai yi motsi ba, sai ya ga ta ɗaga fulo a hankali, sai ta ɗauko wukan nan, sai ta riƙe, sai ta tsaya tana kallon shi, shi kuma kamar bacci yake. Sai ya ga ta miƙo wuka ta tunkaro wuyansa, za ta yi me?
Amma ita me za ta yi?
Gashi za ta yi.
Ai sai ya sai kama hankalin ta, yace munafukar Allah da manzo, ai an riga an gaya mu. Sai ya ƙwace wuƙar, da ya ɗaga wuƙar cikin ɓacin rai sai ya daka mata wuƙar. Yana burma mata wuƙa sai ta sa ihu. Makwabtan gidan yan uwanta ne, sai suka taho da gudu. Kafin su iso ta mutu. Suna zuwa, ga wuƙa a hannun mai gida, ga gawar mata. Sai suka rufe shi da duka, ya kashe musu yan uwa, suka kashe shi. Ya za a gane gaskiyar magana kuma yanzu? Danginta, dangin shi sai suka ce ai an kashe musu dan uwa. Sai suka ɗauko makami, dangin matar suka ɗauko makami. Sai da aka yi shekaru ana zubar da jini tsakanin yan uwan mata da yan uwan miji. Duka ba ya haɗa wannan bala'i? Annamimi guda nawa? Annamimi kwara ɗaya tallinta. Kun ga makarantar nan, duk ɗaruruwan ɗalibai da ke makarantar nan, annamimi ya guda ɗaya tana iya shuka bala'in da za ta wargaza haɗin kan makarantar. Annamimiya ɗaya tana iya wargaza gida. Annamimiya na iya sa uba ya kori ɗansa. Annamimiya na iya sa a kori kishiya daga gida. Annamimiya na iya sa ɗa ya kori uwarta. Matar ɗa ce ita, amma ta sa a kori uwar daga gidan. Allah ka haɗa wannan da bala'i ya arhamar rahimi. Mata, kun cika gulma da gutsuri tsoma da tsuguni tashi da kin bibi da kiti fifi, kai har da kutu balbal kuna yi gaba ɗaya. Shi yasa idan tana zaune a ɗaki da ta yi baƙuwa, baƙuwa ta yi sallama ta shigo, idan akwai yara akwai, sai yaran za ta fakura. Ka ga yaran nan kullum kuna gindin mutane, ku tashi ku fita. Sai ta kora su waje, saboda ta san me za su yi, gulma za su. Tana tsoro kan yaron ya je zai faɗa waje.
An buɗe rikoda.
Da Allah, idan fatawa ne za ta ansa wa mata, za ta kori yara kasu ji fatawar. To amma me za a yi? Gulma za a yi. Shi yasa duk inda mata biyu suka haɗu ko uku, to taɗin kenan. Abin ba haushi, har a makaranta, har a islamiyya, ba malami a cikin aji sun yi group a gefe, taɗin da ake. Kin san me ya faru a ranar nan ko? A wallahi Talatu an sake ta. Saki ba ma saki ya fi ban haushi ba, saki uku. An ce sai da ya mata dundu sau 13 da rabin dundu. To shi kuma rabin dundu ya yake ya ka biya sake ta, sai da ya mata dundu 13 da rabi. A ina? A makarantar islamiyya. Hadiza, kin san wani abu kuwa? A'a. Aikin sallare za ta aurar da ita. Eh, an kawo kayan, baki gani ba? Abun dariya, kayan nan sai da na bi su ɗaya bayan na ƙirga. Kin gani, Nigerian wax guda uku, Cote d'Ivoire guda ɗaya, da classic ɗaya, to sai diamond guda ɗaya. Kai mai ɗan tsada tsada a ciki ɗan Ingila ce ita ma, ina jin jabu jabun ce dan ta baki bakin na ga kamar ta fara ko har baki bakin yar Ingila sai da ta duba. Hatta yar gari nan da ake sawa ta zamani ita ba a saka ba, babu. Menene menene dan satin ɗin nan ma babu, baki ga kayan kwalliyar ba, menene menene babu. Wa duka ta ƙirga, ta ɗauko rahoto. Matsiya ce, yau sati guda an bata hadda hadisi ta gagara haddacewa, amma kayan da ke akwatin gaba ɗaya ta haddace su. Kuma a ina ake wannan? A cikin makarantar islamiyya. Makaranta ma yanzu an fara bai da ita dandalin rahoto, dandalin gulma. Duk abin da baki sani ba, zo makaranta za ki ji labarin a garin. Abin da ya faru a unguwar mai ku kawo, zo makaranta, a nan za a fara kawo labari. Kuma idan aka taɓa rikice ke ahlus sunna ce, dan me ba za ki tafi wuta ba ranar tashi alkiyama? Annamimanci da giba yana daga abin da zai kai mata da yawa jahannama ranar tashi alkiyama. Allah ka gafarta mana. Abu na takwas da ke kai mata wuta shine albaruka, ado wanda ya saba wa addini. Mace a musulunci an yadda ta kitso, an yadda ta taje gashin ta shafa masa mai idan mijinta haka yake sha'awa, an yadda. Amma ba a yadda saboda zaki kitso ki ɗauko gashin kanti ki jona da gashin kanki ba, wai ke dole sai kin zama baturiya ko kin zama balarabiya. Gashin kanki kaman kwadagon jiginya ba shi aka Allah ya sa masa albarka. Amma idan kika kuskura kika ce sai kin je kin samo wato wani gashi kin kara da shi, to ki shirya tafiya wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ance ki. A hadisi annabi ya ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya la'anci alwasila. Wace ce alwasila? Mai kitso da take yi wa wato ainihin wato mata kitso, take ainihin jona musu gashi da wani, ta zama wasila. Almustausila wato ita wacce ta nemi ita kuma a jona mata, ita kuma ta zama almustausila. Da wacce aka yi wa kitsan Da wacce ta kitsan, duka Allah ya tsine musu albarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata suna yin wannan ko ba sa yi? Suna yi. Wa ya gaya miki sai kin canja halittar ki? Wa ya gaya miki sai kin canja halittar ki kamin miji ya ƙaunace ki, kamin ki zama yar gaye? Ina ma a ce saboda mazaje ake yi. Yawancin masu irin wannan kitsan da masu ƙona gashin nan a babbaka shi a ƙara masa tsayi, kaɗan ne a cikinsu suke iya rufe gashin. Da dama daga ciki sai sun bar gashin a waje saboda wasu mazaje su gani. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shi ake cewa albaruka. Yanzu mata idan ka je manyan ƙasashen Turawa, har fuska suke zuwa a canja musu. Sai ta je ta biya maƙudan kuɗi, dalolin Amerika, wai a canja mata fuska. Ita tana so a maida mata fuskar ta ta koma irin fuskar Celine Dion, ko tana so a canja mata wato ainihin fuskar ta, a maida mata fuska irin ta Reka, ko a maida mata fuska irin ta Hema Malini, ko a maida mata irin fuska ta Kajol, ko a maida mata fuska ta wata ko matsiyaciyar mawaƙiya ko wata 'yar wasan kwaikwayo. Ta fidda maƙudan kuɗi ta biya domin a masu. Idan ba ku manta ba, 'yar gajerar matan nan, kun san ta? Matar mai kalmasasshiyar hula wanda ya koma gona, wata 'yar gajera, 'yar dukunkura, ai ta tafi Spain da ta ita a canja mata kala. Ita tana so a maida ita budurwa, kuma shekarar ta 50 da wani abu, shekara ma wajen 62. Wai kuma tun da sun yi yawa a ɗan sassaƙe su, sannan a mata ɗan cheeks bone irin na Turawa, ɗan nan ya ɗan turo, ɗan nan ya ɗan turo, a ɗan feffere labban bakinta, a ɗan daidaita su haka, a ɗan gyara mata wushirya. Sannan cikinta ya yi ƙato, tana so a ɗame mata shi, a ɗaya da kitsan ya koma kamar irin na budurwa ya ɗame. Matsaya ce daga nan sai ta tazarce ta wuce barzau. Allah ka ƙara mata nauyin ƙasa, ka ƙara saukar mata da bala'i, tunda ta riga ta tafi jahannama, a mata promotion ta ƙara nutsewa sosai a ciki. Amma idan arniya ta yi wannan ba mamaki, amma musulma fa, wa ya saki wannan? Akwai wacce za ta je a buɗa mata haƙoranta, ai mata fallija kenan, wai ba ta da wushirya, kuma yayin wushirya ake, saboda haka dan buɗa mata haƙoranta samu wushirya. Matsiya ce, Allah ya sa wajen buɗa haƙorin ya balle gaba ɗaya. Wannan yana daga abin da yake kai mata wuta a ranar tashin alƙiyama. Kai, ku saurara ku shi. Abu na tara da yake kai mata wuta jahannama shine anniyaha. Idan an yi mutuwa su rinka rusa kuka da kururuwa da ihu. Al'adar mata ne kuma al'adar mata ba ne? Ta rinka ihu saboda an yi mutuwa. Na bani na lalace, na shiga uku. Kin shiga uku sai kin tafi jahannama tukuna ki san kin shiga uku. Yanzu a biyu kike, baki karisa uku ba, baki isa uku ba tukunna. Kukan mutuwa da mata suke yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Mai rusa ihu da kururuwa idan an miki mutuwa, ɗanki ya mutu ko babanki ya mutu ko mijinki ya mutu, ba hana ki kuka ki zubar da hawaye ba, ya halatta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗansa Ibrahim ya rasu, an ga hawaye na zuba idanunsa. Aka ce, ya Rasulullah, hadda kai? Ya ce wannan rahama ce da Allah ya sa a cikin zukatan iyaye, rahama ce, amma baki mu ba zai faɗi wani abu sai alkhairi. To ke da kika rinka rusa ihu kina kin bani kin lalace, bala'i biyu kika jawo. Bala'i na farko, ke zaki tafi wuta saboda wannan laifin idan ba Allah ya yafe miki ba. Bala'i na biyu kuma, idan da yaddarsa shi wanda ya mutu kike wannan kukan, kuma shi za a rinka kara masa azaba a kabari saboda kukan da kike yi. Ku saurara ku ci. Sale Almari wani babban malami ne, duk juma'a yakan je makabarta da daddare sai ya rinka yi wa gawawakin addu'a. Ya halatta ka ziyarci makabarta ka yi wa waɗanda ke cikin makabartar addu'a, ya halatta a musulunci, abu ne mai kyau. Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wato ka musu addu'a ya halatta. Ran nan ya je wajen yin irin wannan addu'ar, sai bacci ya kwashe shi. Da bacci ya kwashe shi, a cikin baccinsa sai ga kaburbura suna ta tsagewa, mutane suna ta fitowa suna karɓan kyaututtuka na musamman gawawakin da ke cikin kabari. Ya ce sai ya ga wani saurayi ya fito daga cikin kabari a ɗaure da sarƙa ta wuta, wuta na cin sai yana ihu yana kururuwa. Ya ce zai gudu, sai saurayin ya ce, don Allah bawan Allah, ka tsaya ka taimake ni. Ya ce, me zan maka in taimake ka? Ya ce, kaga bala'in nan da nake ciki, ba komai ya jawo mani shi ba, da na mutu uwata saboda sona da take yi ta tara mata tana dafa musu abinci a gida, sun sanya baƙaƙen kaya suna ta kuka da kururuwa, kullum kuka da kururuwa kawai ke tashi a gida saboda baƙin cikin na mutu. A sanadiyyar wannan ne na shiga wannan bala'in da nake ciki.
Don Allah ina roƙonka, ga anguwar mu, ya kwatanta masa gidan, ya ce ka je ka sami wato mahaifiyata ka gaya mata. Ku duba Nisa'u Ahlin Nar, Shehu Malami Murad ya kawo kisa a ciki. Ka je ka same ta, ka faɗa mata ga halin da ta sanya ni a ciki, ya za ta rene ni, ta tufatar da ni, ta ciyar da ni, ta kyautata mu, sai bayan na mutu ta jefa ni wuta. Ya za ta mu haka? Ka faɗa mata in bata tuba ta daina ba, tsakani na da ita sai mun yi shari'a a gaban Allah ranar tashi alkiyama, ranar da sama za ta tsage a daga wannan ƙasa da muke takawa. Kawai sai ya farka. Yana farkawa sai jikinsa ya ɗaurawa, ya koma gida. Washe gari bai yi burki ba sai anguwar. Yana tambayar gidan sai aka nuna masa gidan. Yana zuwa sai ya samu gidan a rufe, amma daga wajen gidan yana jin kururuwa ta mata suna kuka ciki. Ya kwankwasa gidan, sai wata tsohuwa ta zo ta buɗe a cikin baƙaƙen kaya da hawaye sharaf sharaf a idanta. Ya ce, "Me yake faruwa?" Ta ce, "Baka san nan gidan an yi mutuwa ba?" Ya ce, "Ina son ganin mahaifiyar wannan yaro da ya mutu." Aka ce tana can tana kuka, ba ta magana da kowa. Sai ya ce, "Ku je ku ce mata ɗanta ne ya aiko ni wanda ya mutu." Ana zuwa ana gaya mata, sai wuta taso ta kamo hanya. Tana zuwa, "Ke ce mahaifiyar wane?" Ya ce, "Kin ji halin da na same shi a ciki. Ya ce in gaya miki, ki ji tsoron Allah, ki daina wannan. Idan ba ki daina ba, akwai shari'a tsakaninki da shi a ranar tashin alkiyama." Ana faɗa mata wannan magana, da ta razana sai ta faɗi ta suma a wannan lokaci. Bayan ta farfado, ta sa aka mata ruwa ta yi wanka karo na farko tun da ya mutu. Ta cire wannan tufafin da kawo tufafi masu kyau ta saka. Aka kawo mata abinci ta ci, ta yi nafila, ta roƙi Allah ya yafe mata. Ta sake ɗauko kuɗi ta bashi, dirhamomi, ta ce, "Ga wannan, ka je kai sadaka da shi, ina so Allah ya kai wa ɗana ladan." Ya karɓa ya je ya sadaka. Da Juma'a ta kewaye sai ya sake komawa wannan makabarta, ya ci gaba da addu'o'in da yake yi wa wayannan gawawwaki. Sai bacci ya sake kwashe shi. Yana bacci sai kaburbura sun tsage, sai ya ga ɗan wannan mata ya fito a cikin kyawawan tufafi, a cikin fara'a da murmushi. Ya zo ya same shi ya ce, "Allah ya saka maka da alkhairi, uwata ta tuba, sanadiyan tubanta kaga halin da nake ciki har ya canju." Suna cikin magana sai ga kyauta an kawo shi wannan yaron. Sai ya ce, "Wannan kyaututtuka da na gana ba gawawwaki fa?" Sai ya ce, "Akwai waɗanda suke da ƴan uwa, ƴan uwansu suke musu sadaka, to sadakan ladar akan kawo musu ita, shi yasa ake aiko musu da kyauta. Akwai sadakar da aka masa ne a can a duniya." Ya ce, "Wannan kyautar da ka gani, mahaifiyata ta mun sadaka ne, shine ni ma na samu karo na farko." Sai ya ce, "Ai ni aka ba sadakan na je na yi ta." Kenan mata, ihu da kuke yi na mutuwa, idan da amincewar shi wanda ya mutun da saninsa, to zai shiga bala'i. Amma idan ya wasiya kada a masa sai kika yi, to da bala'in nasa da bala'in naki duka ke za a tara. Wannan shi ne abu na nawa? Abu na tara. Mun ce guda 13 ne, amma ga hadari ya taso bayan kuma ga lokaci, ga wani mai babban kaya kuma shi ma ya zo ya tsaya ya tirji.
Allahu Akbar.
A takbir, a takbir, a takbir! Wayannan abubuwan da muka karanta guda tara, za ku iya aiki da su kamin mu zo mu karanta sauran huɗu? An shirya? Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai kawo mata ungo mai kawo su aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me zai Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.